Assalamu alaikum. Yau muna bisa Miko. Nan ga inda gidan yake. Wannan gidan ne. Ga hanya shi nan. Nan dai hanya ce. Ga hanyar nan. Nan ne gidan. Masha Allah, tabarakar Rahman. Gashi nan gida ne mai kyau da ventilation ko ta ina da rijiya. Nan duk da ba a share shi ba. Nan banɗaki ne. Nan kuma gashi sitting room ne babba. Shi ma kaya ne a ciki amma dai babba ne. Ga sit, ga abun ɗinsa can, ventilation ɗinsa da banɗaki a ciki. Nan kuma falo ne. Nan falo ne nan. Babba ne falon. Da ɗakuna guda biyu a cikin falon. Ya zama kamar three bedroom kenan. Nan kitchen ne duk girmansa. Gashi nan babba, masha Allah, tabarakar Rahman. Kuma guri yayi sauƙi kuma yayi location mai kyau. Gashi nan, nan ne za ka shiga ka shigo. Nan gashi ɗaki ne. Gashi nan. Nan ne master room ɗin nasa. Ga master room ɗinsa. Shi ma ga banɗakinsa babba kuma. Da wayarin da an gama na famfo. Kuma ga rijiya can ita ma kawai sai dai kai wayarin ka janyo ruwan ka. Nan ga ventilation ne a cikin ɗakin. Nan wajen ventilation ne haka mai kyau. Guri dai masha Allah, tabarakar Rahman, yayi sosai sosai. Gashi nan, nan falon ne. Kuma guri yayi sauƙi, yayi kyau. Sharewa ne ba a yi ba. Gashi nan da wayarin ɗinsa ko ta ina. Ga wayarin ɗin famfon waje. Nan ma gashi ventilation ne nan gurin. Da wanke wanke duk ma in ka ga dama har shukoki ma duk za ka yi a nan gurin. Ga kuma unguwas. Nan duk unguwan ne. Ga mutane nan ko ina da gidaje, ko ina da mutane a ciki. A nan unguwar.